Kamfanin NNPC a Najeriya ya ce ba shi da niyyar ƙara kuɗin litar mai. Kenya ta tura 'yan sanda na musamman bayan ƙazamin faɗan ƙabilanci. Gwamnatin Zamfara ta nemi ƙarin tallafi ga 'yan gudun hijira a jihar. Harin jirage marasa matuƙa ya kashe mutane da dama a Siriya. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar an dakatar da 'yan wasan PSG kan rera waƙar ɓatanci. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kamfanin samar da man fetur na Najeriya ya baiwa masu sayan mai a gidajen man fetur ɗinsa tabbacin cewa ba shi da niyyar ƙara kuɗin litar mai. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a baya, NNPC ya ce saɓanin raɗe-raɗin da ake yi na ƙarin farashin litar mai a ƙasar, masu sayan man fetur na iya ci gaba da sayan man a gidajen man fetur ɗinsa da ke faɗin ƙasar nan da farashi mafi rahusa. Sanarwar NNPC na zuwa ne daidai lokacin da wasu kafofin yaɗa labaran Najeriya ke cewa farashin litar mai a tashoshin sauke man fetur na ƙasar ya kai naira 720 duk lita, abinda ya sa ake jin farashin zai iya kaiwa naira 729 a gidajen mai matuƙar gwamnatin ƙasar ba ta ci gaba da biyan kuɗin tallafi ba. Jaridar Punch da ake rawaitowa a Najeriya ta ce harkokin sun tsaya cak a tashoshin sauke man fetur, yayin da wasu wurare wasu gidajen man fetur ɗin suka rufe. Wasu direbobin mota a birane kamar Abuja da Kano sun ba da rahotannin cewa sun sha mai a farashin da ya haura abin da aka saba sayarwa a baya. Ƙasar Kenya ta tura dakaru na musamman na 'yan sanda domin shawo kan rikicin ƙabilanci wanda ya ɓarke a garin Sondu da ke yammacin ƙasar da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Kericho da Kisumu. Mutum bakwai ne suka mutu, wasu da dama kuma suka rasa matsugunansu a sabon rikicin da ya ɓarke a ranar Laraba. Ministan cikin gida Kithure Kindiki ya ce za a sauya shugabannin tsaron yankin na Kisumu da Kericho bayan rikicin. An yi asarar rayuka, an lalata dukiya, an kuma dagula lamuran jama'a a cikin kwana 2 da suka gabata, in ji Mr. Kindiki. Shugabannin yankin sun yi kira da a gaggauta warware rikicin kan iyaka tsakanin al'ummomin da ke cikin rikicin tsakanin al'ummomin da ke rikici da juna. An kashe mutum uku a irin waɗannan rikice-rikice a watan Yuli. Garin Sondu na da tarihin tashe-tashen hankula na ƙabilanci waɗanda suka yi sanadiyyar mutuwar mutane a lokutan zaɓuka. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya nemi ƙarin tallafi zuwa ga 'yan gudun hijira a faɗin jihar Zamfara. Gwamnan ya roƙi tallafin ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin ministar harkokin jinƙai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu a jihar Zamfara. Sanarwar da kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya fitar ta ce ministan ta ziyarci Zamfara ne domin buɗewa tare da miƙa gidaje 40 da aka kammala domin tsugunar da 'yan gudun hijira. Ya kuma ƙara da cewa gwamnan ya raka ministar ta agaji domin ziyartar jami'ar tarayya ta Gusau FUG, inda suka gana da mahukuntan jami'ar da ɗaliban da aka ceto daga hannun masu garkuwa da mutane. Ministar ta tabbatar da cewa waɗanda aka tsugunar a waɗannan gidaje za su ci gaba da cin gajiyar tallafin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke bayarwa a duk wata don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur.
Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Siriya ta ce wani hari da aka kai da jiragen sama marasa matuƙa a birnin Homs na ƙasar a lokacin bikin yaye ɗaliban makarantar sojoji ya yi sanadiyar mutuwar mutum 89. Ma'aikatar ta ƙara da cewa waɗanda suka mutu sun haɗa da mata da ƙananan yara. Wata ƙungiya mai nazarin kan harkokin Siriya wadda ke da mazauni a Birtaniya ta bayyana cewa an samu asarar rayuka 116. Rundunar sojin Siriya ta alaƙanta harin da ƙungiyoyin ta'addanci da ke samun goyon bayan dakaru ƙasa da ƙasa, amma babu wata ƙungiya ta musamman da ta ɗauki alhakin kai harin. Ana kyautata zaton cewa an turo jiragen ne daga yankunan da dakarun 'yan adawa ke da iko da su a arewa maso yammacin Homs. Baya ga haka, an samu rahoton asarar rayukan fararen hula sakamakon wani lugudan wuta a gwamnatin da gwamnatin ta yi a yankunan Idlib da Aleppo. To a fagen wasanni kuma, an dakatar da 'yan wasan PSG Ousmane Dembele da Randal Kolo Muani da Layvin Kurzawa da kuma Achraf Hakimi daga buga wasa ɗaya saboda rera wata waƙar ɓatanci. Kwamitin ladabtarwa na gasar ƙwallon ƙafar Faransa LFP ya ɗauki matakin ne bayan an ɗauki hoton 'yan wasan suna rera waƙar ɓatanci ga magoya bayan Marseille, bayan nasarar da PSG ta yi kan abokan karawarsu da ci 4-0 a ranar 24 ga watan Satumba. A gefe guda kuma, PSG za ta kuma rufe wani gefe na filin wasan Parc des Princes na wasa ɗaya sakamakon yadda magoya bayanta suka yi wa 'yan wasan Marseille waƙoƙin cin zarafi. 'Yan wasan Faransa Dembele da Muani da kuma Kurzawa tare da ɗan wasan baya na Morocco Hakimi sun nemi afuwar abin da suka aikata a ranar Lahadin da ta gabata, suna masu cewa murnar nasarar ce ta ɗauke musu hankali. An jinkirta dakatar da 'yan wasan muddin ba su sake aikata wani laifi ba. Hukuncin rufe gefen filin wasan ya shafi wasanni biyu, amma an jinkirta na wasa ɗaya. PSG ta bayyana hukuncin a matsayin abin da ya wuce gona da iri, amma ta ce ba za ta ɗaukaka ƙara ba. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto a madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a shirin Lol na goma ruwan ɓaure nake ce da ku mu kwana lafiya.